أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 18 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya daidai da 8 ko 7 ne? 7 ga watan 3, shekara ta 2026, a wannan unguwa mai albarka na Dogoni Ward, yankin Arkime, kusa da gidan marigayi Alhaji Lawan Mai Gadaje, a wannan masallaci mai albarka, domin ci gaba da tafsiri da muke gudanarwa a wannan masallaci mai albarka. Kafin mu fara karatu, har kullum muna tambaya idan akwai wadda ya aiko da tambaya, sai a ba tambaya. To, alhamdulillah. Akarmaka Allah, mu fara karatu. Wa yut'imuna ta'ama. Duk da mun karanta jiya, amma mu fara ta can aya 2 haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Na'am, jiya mun fara bayani akan wannan ayoyi guda biyu da aran ya karanta. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Jiya mun fara bayani har muka shiga wani matsala wadda da yawa daga cikin mu yadda suke tunanin abin ba haka yake ba, inda Allah maɗaukakin sarki yana ba da siffan wasu mutane ne, wadda su wa'annan mutanen, kamar yadda jiya muka fara, amma za mu ɗauki karatun kamar sabo. Wa yut'imuna ta'ama, suna ciyar da abinci, ala hubbihi, akan san wannan abincin, suna so amma za su ciyar. Suwa suke ciyarwa? Miskinan, ma'ana miskin, suna ciyar da mabukaci. Mabukaci shine miskin. Asalin miskini shine wadda ya nema bai samu ba, ba shi da abin da zai ci, saboda ya nema bai samu ba, a nan sai ya zamto me? Sai ya zamto haibarsa, darajarsa da yake da shi babu ita. Yanzu zai je ya nemi amar ko ya nemi a bashi. Asalin wanda zai je ya nemi amar abu, ma'ana ba shi da shi ne. Ɗan uwa, ka ji tsoron Allah kuma ka riƙe mutuncinka. In kana da shi, ai ka zubar da mutuncinka, ka faɗi. In kana da shi ka je ka ce ama, ko in kana da abu ka je kake roƙa. Asali miskini ba shi da shi ne, ya nema bai samu ba, saboda haka sai ya kankan da kai, sai girmansa da yake ji a matsayinsa na ɗan adam, wanda Allah maɗaukakin sarki ya karrama shi, ya girmama shi, yake ganin komai zai iya yi, amma da ya nema ya nema bai samu ba, sai ya me? Sai sun koyar da kanshi, sai je yake neman a taimaka mar, saboda rashin da yake da shi, ya nema kuma bai samu ba, sai zamto waye? Miskini. Ba wai miskini kawai sai wanda ya ji ciwo ko kuma kaza ba, ko da ya ɗauki bara sana'a. Akwai mutanen da suke ɗaukan bara sana'a, wannan ba miskine ba ne, wannan ba miskine ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya ɗauki bara ita ce sana'arsa. Idan Allah maɗaukakin sarki ya halicce ka namiji ko mace, in kai namiji ne to ka nema, ka nema, Allah zai baka. Amma kar dan kana da ɗan wata na ƙasa kaɗan Sai ka ce sanadiyar wannan na ƙasan kai ka zama mabaraci, kawai kai za ka dinga zuwa wajen mutane ne kana nema suna baka. Me yasa? Saboda ai kai baka da misali da Allah hannunka ɗaya ne, tunda hannunka ɗaya ne to ba zai baka daman ka je ka yi kasuwa ba. A'a, akwai wadda ba su da hannun ma amma suna iya yin wani abu wadda wannan abun zai zame musu sababi na samun kuɗi. Saboda haka duk yadda kake, ka yi ƙoƙari ya zamto kana iya nema da kanka. Idan ya zamto kana iya nema da kanka, to Allah maɗaukacin sarki zai yassare maka. Idan ya yassare maka, sai ka samu daman kana iya yin duk wata buƙata taka, zai zamto kana iya biyanta. Amma wallahi idan ka ji cewa kai ba za ka iya ba, ko kai miskini ne, ko kuma kai gurgu ne, ko kai makaho ne, ko kai wani abu ne, to yanzu kai abin da ka iya shine bara, ka ƙaskantar da kanka. Sai in ka nema ne ka rasa, a nan sai ka je kai bara ko wani abu makamancin haka. To su wa'annan mutane da Allah madaukakin sarki ya ce innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura da muka karanta, su yadda suke a duniya suna ciyar da abinci, abincin da suke so. Kuma har muka kawo bayani akan almajirai cewa duk wanda ya ci abinci ya rage ya bayar almajiri, ba sadaka ya bashi ba, ya bashi abin da daman zai iya kaiwa a bola ne, ko ya ba a dabbobi, ko ya mayar a gidan shi a je a san yadda za a yi. Amma aslan ana ba da abinci ne. Su wa'annan wanda suka shiga aljanna, yadda suke ciyar da abinci a duniya, ala hubbihi, lokacin da suke son abincin, suna son abincin iya so. Har muka kawo kisan Ibnu Umar jiya. Ibnu Umar mun kawo kisarsa akan wannan aya. Saboda haka a gyara, jiya na faɗa kuma ma ina sake faɗa, a gyara. Idan za a ba da abinci almajiri, a bashi abinci mai kyau, ba ragowar abincin da aka bari, aka bar sauran abincin saboda ba yadda za a yi, ko kuma aka bashi, ko kuma saboda sun zo sun zauna sun yi yawa, sai ka ji wannan sun zo sun dame mu, mu ba su abincin nan kawai, sai aka ɗauka aka ba su. Ba sadaka kai ba, ba sadaka kai ba. Kawai dai zaman ne da suka yi, sai ka ga sun dame ka, sun zo sun dame mu da surutu, suna ta ma buga mana kwano, kai ku zo ku ɗauka. Sai suka zo suka ɗauka. Kawai ka ba su sauran abinci ne, amma ba abin da za ka samu na lada, saboda ba aikin lada kai ba, kayi ne kamar a dole, ko ka ƙoshi ne sai ka ba su sauran. Amma in dai almajiri ne za ka ba shi abinci, ka ba shi abinci mai kyau, ka ba shi abincin da kake so, sai kai ma ka zamto irin wa'annan mutanen da suke ciyar da abinci ala hubbihi, wanda suke ciyar da miskinan wa yatiman wa asira. Suna ciyar da miskini ko kuma yatim. Yatim shine waye? Yaron da bai da mahaifa, sai zamto wadda za su kula da shi sai riƙe shi a matsayin yatim, suna kulawa da shi. Kulawa da maraya kuma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni da mai kulawa da maraya haka muke a gidan aljanna. Ma'ana duk wanda ya kula da maraya, ya kula da shi yadda ya kamata, zai iya zamtowa wannan kulawa da marayar da ya yi ya zamto mar sababin shiga gidan aljanna. To su wa'annan mutanen suna ciyar da abincin da suke so ga waye? Ga miskinai da kuma yatimai, ma'ana yaran da ba su da iyayensu suka rasu, wa asira. Al'asir shine bayi ko kuma wayar aka kama su a wajen yaƙi. Da aka kama su a wajen yaƙi sai suka zamto bayi, koko wanda aka rufe shi a police station ko a gidan fursuna, shi ma ya zama asir. Saboda yanzu wanda aka kai shi gidan fursuna, la'alla wani an kai shi amma abinci sai a hankali. To wayannan mutanen suna ciyar da abincin da suke so ga 'yan fursunan nan, ko wanda aka rufe shi a police station amma ba shi da 'yan uwa da za su kai mar abinci. Ma'ana idan ka kai mar abinci, abincin da kake so, ka kyautata kuma ka yi aikin alkhairi, ka yi aikin alkhairi. Ko da ko menene yasa aka kai shi gidan fursuna, ko da ko menene yasa aka kai shi police station, amma babu wanda za su ba shi abinci, kai sai zamto kana iya kai abinci a irin wa'annan mutanen. To duk wanda yi wannan ya aikata aikin alkhairi, kamar yadda wayannan mutane da Allah maɗaukakin sarki yake ba da labarinsu cewa suna ciyar da abincin da suke so ga miskinai da kuma yatimai da kuma bayi ko kuma kuyangu ko kuma a ce asir wadda aka kama su a wajen yaƙi ya zamto an dawo da su, to wadda suka riƙe su ai bayinsu ne. To ana so ka ci da su abin, ko da kai ne ko bawanka ne. A ƙa'ida a musulunci, in kana da bawa za ka ciyar da shi ne abin da ka ci. Haka idan kana da yaro a yanzu kenan, Da Allah, kana kasuwanci, kana da yaro, to abin da ka ci shine yaron ka zai ci. In kana da yaron gida, abin da ka ci shine zai ci. Aiki kuke da shi, abin da ka ci shine zai ci. Dan bayi haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗawa sahabbansa cewa duk wanda yake da bawa, to abin da yayi ma kansa shi zai yi wannan bawan nasa. Amma kaga ce to ai tunda wannan yaron gida ne, kai bari ka je ka siyo abinci, siyo min abincin 1000, kai kuma ka siyo na 150 a kanka. A'a, ba haka ake ba. Wanda ka ci shi zaka ba ma yaranka. Abin da ka ci shi zaka ba ma wanda yake maka aiki. Wannan shine adalci. Amma in ka ce a'a, shi ai yaro ne, ko kuma shi kaza ne, a'a, a nan sai ka koya mar zalunci, ya gane cewa yanzu kai da yake babba ne ka fi shi, to ga yadda kake, shi kuma da yake na ƙasa ne ga yadda ka bar shi. Shi ma gobe in ya samu dama sai ya tauye wanda yake ƙasa da shi, ya nuna cewa to ai ni ma haka aka mun, yanzu tunda ni ma na girma bari na yi kaza, su kuma wanda suke ƙasa na sai abin da suka gani. Ko ka ce tunda yaron ka ne, bari in ka ci abin da ka rage sai ka bashi. La, ba haka ake ba. Abin da ka ci lokacin da kake ci ka zuba mar nashi, shi ba zai ci. Shine kai adalci, kuma ka nuna mar cewa kai da shi duk ɗaya ne, kawai dai kai ka girme shi ne, ko kai kaza ne, kai kaza ne, amma abin da kake ci shi ma shi yake ci, abin da kake sha shi ma shi yake sha. A nan kana koya mar rayuwa, kuma kana koya mar yadda ake gudanar da al'amura. Duk inda ya tsinci kanshi, in ya ga mutane sai ya musu mu'amala mai kyau, sai ya ga wani ko da ƙasa yake da shi zai girmama shi a matsayin ɗan adam ne. In ya tashi zai mar abu, zai mar a matsayinsa na ɗan adam. Amma da yawa daga cikin mutane in suna abu za ga suna bambantawa, yana warewa. Idan wannan ne, a ai yaro ne, a ai wannan ai ɗan wane ne ba ɗansa ba ne, a ai wannan kaza ne. A'a, idan kana son falala ka shiga cikin mutanen ƙwarai wadda ranar tashi alkiyama za ka zo ka shiga gidan aljanna, ka yi irin abin da wayannan mutane za ka ji ababen da Allah maɗaukacin sarki ya yassare ya waffara suke nan a gidan aljanna. To su ga mutanen nan ga abubuwan da suka yi. Kuma bayan sun gama wannan sun ci da su, sai suke faɗa a zuciyansu, innama nut'imukum liwajhillah. Mu fa muna muku wannan abin ne, muna ci da ku ko marayu ko miskine da ko wayannan wanda aka kama suke gidan station ko kuma suke gidan yari, ko wasu mutane da suke cikin wani yanayi ko suke cikin matsatsi ake taimaka musu. To su wayannan da suke taimaka musu, abin da wasu malamai suka faɗa ba wai su ne suka faɗa da bakinsu ba, a Allah Maɗaukakin sarki ne ya ga abin da yake zuciyansu, ko da ba su faɗa ba, amma haka suke so su ce, innama nut'imukum liwajhillah. Mu fa kawai muna ciyar da ku ne dan neman yardan Ubangiji. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Mu ba ma so ku gode mana, mu ba ma so ku sakan ka mana da wani abu. Kawai abin da muke buƙata shine Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da mu. Shi yasa sai muka aikata wannan aikin domin me? Ibtira'an liwajhillah, domin yardan Ubangiji, neman yardan Ubangiji. Kaga ashe kenan idan kana yin aikin alkhairi ko kana kyautatawa wasu mutane ko kana yin wani abu na ƙwarai mai kyau, ko ka faɗa ko kar ka faɗa, abin da yake zuciyanka Allah Maɗaukakin sarki yana gani. Idan dan Allah Maɗaukakin sarki kake yi, ko ka ce ba na so a gode min ko baka faɗa ba, Allah ya sani kuma ya san abin da yake ran naka. Saboda haka idan wasu da yawa daga cikin al'umma suna abu in ba gode musu ba sai su ji haushi, wasu kuma in suka yi abu in ka gode musu sai su ji haushi. Har yanzu akwai wanda in yi abu ba su ka kula shi, kawai shi yayi ne. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sana laka ma'ruf fakafi'hu. To nan idan wani ya maka aikin alkhairi ne ko wani ya kyautata maka ko ya ma abu ka ji daɗi, to za ka iya ba shi wani abu misali wanda shi ma zai ji daɗi. Abin da ake nufi, ai yanzu idan mutum bai da kuɗi ko yana jin yunwa aka kawo mar abinci, ba an kyautata mar ba? An kyautata mar. Shi a nan da me zai sa kanka wanda ya kawo mar abincin nan? Kawai sai dai ce na gode. Iya abin da zai iya cewa na gode. To kaga su wayannan kuma suka ce la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Mu ba mu godiyan ma ba ma so kuma, saboda mun sani in dan Ubangiji muka muku, Ubangiji zai sa kanka mana, sawa'un kun gode ko ba ku gode ba, Allah madaukakin sarki zai ba mu lada akan abin da muka yi. Amma kai da aka kawo maka kyauta, kai da aka baka abinci, kai da aka cire ka, ko wani ya zama sababin cire ka daga wani matsatsi, to kai sai ka koma gefe ka je kamar addu'a.
Saboda la'alla ba abin da zaka iya mar, ya fi ka kuɗi, ya fi ka wadata, ya fi ka komai, ba wani abin da zaka iya mar. Sai ka yi me? Sai kamar addu'a, kamar addu'a: Allah maɗaukacin sarki, ka yalwata arzikin wani, ya sa ni farin ciki, ya Allah ka sa shi cikin farin ciki, ya Allah ka yalwata mar arzikinsa. A'a, wani abu ya nema maka na abin da ba na kuɗi ba ne, shi ma kamar addu'a, ka ce Allah maɗaukacin sarki ya sa albarka cikin zuri'arsa, ka ce Allah maɗaukacin sarki ka sa albarka cikin lafiyan wani. Kaga ai bai sani ba, amma a gefe da ya aikata alkhairi kuma ya ce kan ma kamar, to zuciyarka kai ma idan mutumin ƙwarai ne wanda ya fidda kai daga cikin yanayi, ko ya taimaka ma, ko ya ma abin da baka zaci za a ma ba, ai ya cancanci kamar addu'a, ya cancanci kamar addu'a, saboda kai ba za ka iya sa kan kamar ba. To saboda haka rayuwar musulunci haka take. In aka haɗu, wannan yayi, wannan ma yayi, wani zai iya yi da ƙarfinsa, wani kuma ba da ƙarfi zai iya yi ba. Abin da ya mallaka ba ƙarfi ba ne, amma in ya sake ta sai mujtama, wato al'umma gaba ɗaya sai su rasa. Amma yanzu in mai kuɗi ya yi, talaka sai ya mar addu'a, kuɗin mai kuɗin mai zai yi? Zai ƙaru. Ma'ana yau idan ya yi a mutane biyu, da kuma mutane biyun nan suka je suka yi ta mar addu'a, gobe in ya tashi, saboda ya ga kuɗin ya yalwatu, a mutum nawa zai? A mutum huɗu. To mutum hudun suka mar addu'a, sai a mutum takwas. A haka a haka sai ya zamto mutanen da yake taimakawa suna da yawa, su ma kuma wanda ake taimaka musu suna ta addu'a, har wata ran ya zamto su ma sun koya daga gare shi, sun koya daga gare shi cewa su ma fa in sun samu za su yi ma wani. Asalin mujtama haka ake yi, haɗuwa ake a yi rayuwa. In kana da shi kai wa mutane, mutane kuma su maka addu'a, bayan sun ma addu'a su kare ma mutuncinka da kimanka. Misali, duk wani mai kuɗi da yake da kuɗi, ko da unguwa ne, sai zamto yana taimakawa mutanen unguwa. Yanzu idan wani ya zo zai cutar da shi, za su bari? Ba za su bari ba, sai dai ko idan su gafalallu ne ko ba mutanen ƙwarai ba ne ba, saboda sun sani idan an cutar da wannan mai kuɗin, an cutar da waye? An cutar da su. Saboda shi mai kuɗin nan yana taimaka musu, shi mai kuɗin nan in sun shiga matsatsi ko wani yanayi, yana iya zama sababin cire su daga wannan matsatsin. To duk wani da zai zo ya kai hari na ta'addanci ko ya lalata abun wannan mai kuɗin, ba za su yadda ba, sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Amma idan ya zamto baya yi, idan suka ga za a yi wani abun an yi ma, sai dai su ce Allah ƙara, daman aishi kuɗin shi nashi ne shi kaɗai. So saboda haka yin abu ma ya same shi, shi kaɗai zai je ya yi jinyan kayan shi. Saboda haka idan mun karanta aya, ya kamata mu koyi abin da yake cikin ayan, ko mu ga wani fa'ida ne za mu cire a cikin ayan, cewa yanzu in dai wasu na yin kaza, to mu ma me ya kamata mu yi? Sai mu ga, a to ai ga abin da ya kamata mu yi, ga abin da ya kamata mu yi. Wasu malamai sun yi bayanin cewa faɗin su suna ciyar da abinci da Allah madaukakin sarki ya faɗa ala hubbi miskina wa yatiman wa asira, cewa ai asir yanzu babu. To idan ka ce babu asir yanzu, shine aka sa duk wani wanda yake cikin wani yanayi wadda yanayin ba ta talauci ba ne, amma an hana shi neman kuɗi saboda wani matsala da ta shigo, ima ajiye shi aka yi asir, ima gwamnati aka kai shi yadda ba zai samu abinci ba, imma imma imma, duka wannan ya shiga cikin asira. Ma'ana yana cikin wani yanayi wadda ba talauci ba ne, inda ya fito waje zai iya samu, shi kuma ba maraya ba ne ba, to amma ba shi da hanyar da zai samu abin da zai ci. To kai idan yadda akwai hanya ta wajenka za ka iya yi ya samu abincin ya ci, sai ka yi diyar da za ka yi ka taimaka mar, sai ya samu ya ci abinci. A karmakallawa, aya ta gaba.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Su wa'annan mutane suke cewa inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, suna jin tsoron wata rana wacce take rana ce ta baƙin ciki kuma mai tsawo sosai. Suna jin tsoron wannan rana. Saboda jin tsoron wannan ranan sai ya zamto mai suna aikata aikin alkhairi. Saboda jin tsoron wannan ranan sai ya zamto suna mai Duk wani abu da Allah maɗaukacin sarki ya ce a bari ta hanyar wahayi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a yi kaza, sai zamto suna gujan duk irin wayannan abubuwan, saboda sun yadda akwai ranar tashin alkiyama, kuma ranar tashin alkiyaman nan tana da tsayi, kuma tana da ababe na wahala, wadda duk wadda ya tsinci kanshi a ciki kuma dole sai an shiga wannan ranar, kowa kuma sai ya je. To abin da yake faruwa a wannan ranar ba shi da daɗi. Shi yasa suke ta aikata aikin alkhairi ta ko'ina, suke bautawa Allah dare da rana, suke guje ma saɓo ko mun ƙanƙantan saɓan. Saboda me? Saboda tsoron wannan ranar da suke yi. Allah maɗaukakin sarki, fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura. Sai Allah maɗaukakin sarki ya kare su daga wahalhalun da yake cikin wannan rana, sai ya sanya fusakunsu, fuskokinsu ranar tashar kiyama tana haske, fuskokinsu tana haske, ko ina aka gansu kawai haske za a gani a fuskansu. Wasu ruwa, zuciyarsu kuma tana cike da farin ciki. Ma'ana rana ta musu daɗi kenan, ranar ta yi daɗi. Amma a haka aka tsinci ranar da daɗin? A'a, sai da aka yi aiki, sai da suka yi aiki, suka bar duk abin da suke so, idan bai da kyau sai su bari. Saboda me? Saboda wannan abin Allah ya hana. Duk abin da Allah ya ce a yi kuma sai suka aikata, sai suka zamto suna ma ciyar da mutane, suka zamto suna yin kaza, suka zamto suna yin kaza. Allah maɗaukacin sarki sai ya sanya musu albarka a rayuwarsu ta duniya. Ranar tashin alkiyama kuma wahalan da ake sha sai ya zamto suna su ya zamto da sauƙi, da sauƙi. Amma ranar tashin alkiyama dole ne wannan yanayi da za a gani, da wahalan nan da za a ji, da ɗemuwa da za a shiga, wannan kowa ne farkon al'amari, kowa abin zai kasance. Tunda a cikin karatu mun yi bayani har ya kai ga mutane suka tafi zuwa ga waye? Annabawa. Suka je wajen annabin nan, suka je wajen annabin nan, suka je wajen annabin nan. Me suke nema? A zo a yi me? A zo a yi hisabi a mutane. An je nan, an je can, an je can, kamar yadda muka karanta da ƙarshe har aka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ni ne zan nema muku ceton, a je a yi hisabi. Kuma ya nemi ceton, aka je aka yi hisabi. Bayani akan wannan ya gabata kuma ba a maimaita karatu. Wajazahum, a karanta?
نعم.
Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah madaukakin sarki sai ya sakanka musu. Ba sun yi haƙuri sun bauta wa Allah ba, sun yi haƙuri sun guje wa duk wani abin da aka ce musu ba kyau. Suna nan ga abu mai kyau da sun fara ma, da aka ce musu su a ganin su ne mai kyau abin da suke, da aka ce musu ba kyau Allah ya hana, sai suka ce mun haƙura. Ga nan wani hanya ta fito, samun kuɗi ake yi sosai ba, za ka iya yin kuɗi cikin wata 2. Har sun shiga sai aka ce ai wannan abin akwai riba a ciki. Sai suka ce a to tunda akwai riba mun haƙura. Abokan suna cewa ku zo ba za ku samu kuɗi ba, za ka iya gina kaza, za ka iya samun miliyan 10 a sati ɗaya. A'a, Allah ya hana. Mu kuma tunda Allah ya hana mun hannu, ba za mu je ma'aikata abin da Allah ya hana ba. Shike. A to yanzu wayancan fa muna da wani abu da muke yi, kuma gashi an ce haramun ne, to ni na fita daga ciki. Saboda me? Muna samun yadda muke so. A'a, Allah ya hana. Shikenan. Ma'ana yayi me? Yayi haƙuri. Ana tashi da asuba, kai ana sanyi, gaskiya ni ba zan je sallah asuban nan ba. A'a, sauran suka ce a mu za mu je, ai ana ɗaran sallah za mu je mu yi sallah asuba. Akwai sanyi ba? Eh, to ya za mu yi? Allah ne ya ce ai. Ai sanyin ba komai ba ne, duk da sanyi azaba ne, zafi ma azaba ne, to amma ya za ka yi? Haka Allah ya sanya, haka ne Allah ya ɗora wa ɗan adam cewa za a yi wani lokaci na sanyi, za a yi wani lokaci na me? Na zafi. Ya aka yi sanyi da zafi suka zama azaba? Saboda huci ne na wutan jahannama. Ita kanta jahannama saboda yadda shashinta yake cin shashi, ko ji jahannaman ku ɗan ga wani abu na cikinta, shashinta yana cin shashinta, saboda azaba da irin abun da yake faruwa a cikinta. Ita da kanta sai ta je take kai koke ga ubangijinta cewa fa ita tana cin shashinta, shashi yana cin shashi. Tana neman wani abu dai wanda zai dan sauƙaƙa mata ita kanta da kanta. To kai ya kake tunanin aka ce za a saka ciki?
Kuma kai ne za ka zama sababin shigan kanka da kanka, saboda manzo Allah ya ce dukka za ku shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Wanda yake so ne shiga aljanna, wanda ya ƙi kuma shikenan, ba za a kamo shi dole a ce dole sai an ja shi an wurga shi aljanna ba. Ita wuta da ta yi koke, Allah maɗaukacin sarki sai ya bata abin da zai ɗan sauƙaƙa mata wannan abin, shine me? Ta yi numfashi sau biyu. Numfashin da za ta yi na farko zafi ne, ta yi numfashi sai ya zamto zafi kuke ji, to wannan zafin numfashi ne na jahannama. Akwai lokacin da kuma in ta yi numfashi sai a ji sanyi, wannan ma numfashi ne na jahannama. Yaya abin ya kasance haka, azaba kuma da sanyi? Haka Allah maɗaukacin sarki ya tsara. Baka yadda ba, to ka jira, akwai ranar da zaka gani sai ka tabbatar. Wannan su wayancan mutanen, wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah maɗaukacin sarki sai ya sakanka musu da aljanna, suka zamto yanzu suna cikin aljanna, muttaki'ina fiha alal ara'iki la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Allahu akbar. Suna zaune a gidan aljanna ko suna kishingide a gidan aljanna, wanda gidan aljannan nan jiya mun yi bayani a kanta. Suna nan a ciki a kishingide ko a zaune, ba sa jin tsoron zafin rana saboda su sun wuce wannan, ba a zamanin su ba ne, ba a gidan aljanna ba ne. Wala zamharira, kuma ba sa jin tsoron wani dan sanyi ko sanyi, ba sanyi ba zafi a gidan aljanna, yanayi ne mai daɗi. Idan kana tunanin akwai wani yanayi da ka taɓa ji ba zafi ba sanyi, ka ji jikinka yana daɗi, to wannan shine shigen abin da za a kwatanta maka, amma babu irin daɗin aljanna a duniya, babu shi. To su yanzu kaga kenan idan ka ƙi bautawa Allah, sai a sakanka maka da me? Da wuta. Idan ka bautawa Allah, sai a sakanka maka da me? Da aljanna. To amma ka bautawa Allah, dole sai ka yi me? Sai ka yi haƙuri. Bautan Allah akwai wahala. Saboda me aka ce akwai wahala? Saboda aljannan an kewaye ta ne da abubuwan da rai baya so, sai aka kewaye ta haka. Me yasa rai baya so? Saboda takalif ne, abu ne na shari'a, za a ce aikata kaza, ya zama mai taklif. Taklif kuma kowa aka ce za a ɗora mar wani abu ka yi ne, kana zaune za a ce yanzu lokacin kaza ya yi, ka tashi ka zo ka yi, za ka ji akwai ɗan nauyi cewa sai ka yi kaza fa. Amma yau da gobe, yau da gobe, mutum ya saba, za ka lokacin sallah ma in ya wuce baka yi ba, kana jin haushin kanka da kanka, ban yi sallah ba, ba mu yi sallah ba, an yi sallah ba mu yi sallah ba, za ka dinga jin haka. Kaga me kenan? Ka saba da wannan abu. Ga azumi yanzu muna cikin Ramadan, za a yi rana, za a yi zafi. Da yawa daga cikin mutane an zo ka tashi ka makara sai ka ji ana kiran sallah. A ce ba kiran sallah ba ne, iqama ake tayarwa. Ma'ana za ka yi ne, za ka yi wuce, kaga ai za ka sha wahala. To amma me kake yi? Kana bautawa Allah ne. Duk da ba haka aka so ka yi ba. Abinda aka so ka mai azumi shine ya yi suhur, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku yi suhur, saboda a cikin suhur akwai mai baraka. Ko da ruwa ne in zaka sha ka sha, ko dibino zaka dan ci ka ci, amma ana so mutum ya yi suhur, ba wai kawai ka ce kai mai ƙoƙari ne ba sai ka yi suhur ba. Wasu malaman suka ga kamar ai wajibi ne ma, saboda manzo Allah cewa ya tasahharu, ku yi sahur, fa inna fi suhuri baraka. Kaga kenan yin suhur shi ma aiki ne mai kyau. Ina ba da misali ne akan haƙuri da ake yi. Yanzu azumi akwai ɗan wahala, amma sai ake yin haƙuri. Don me ake yin haƙurin? Don Allah maɗaukakin sarki ya saka maka. Wa ya sallah don mai azumi? Sai Allah. Allah maɗaukakin sarki ne ya ce shi ne zai ba da lada ga mai azumi, shi ya san irin abin da za a bashi. Ma'ana an ka duba dai zaka ga duka takalif akwai wahala. To amma da suka yi haƙuri, Allah maɗaukakin sarki sai ya sakanka musu da aljanna da abubuwan da yake cikin aljanna da kuma yanayi su. Sai aka fara baka labarin ga yadda za su kasance a cikin gidan aljanna, ga kuma irin ni'iman da za su ji a gidan aljanna. Aya ta gaba aka bin kallon.
ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا.
Daɗi kan daɗi ke sai gidan aljanna. Wadaniyatan alaihim zilaluha wa dhullilat qutufuha tadlila. Jiya mun fara bayani akan inuwan gidan aljanna. Inuwan gidan aljanna ne zilaluha din za ta yi me? Za ta zo kusa da su, kuma ta zamto zullilat, ta zamto kaman ta tsaya ne inuwan tana musu biyayya ga duk yadda suke so, ta yadda duk yadda suke a kwance ne ko a zaune za ta je ta musu wannan, ta biya musu bukatansu. Ita kanta inuwar kamar an sakhara musu ita, cewa yanzu in ya ɗaya ki tsaya sama da shi, in ya zauna ɗan koma daidai da shi, in ya gida ki kasance a yadda yake kawai. Haka Allah maɗaukacin sarki ya sanya musu inuwan gidan aljanna. Sannan abin da ake tsinkaya na jikin bishiya kuma a gidan aljanna, shi ma dai jiya mun fara bayani amma ba wajen shi bane, zai zo daidai yadda kake kuma a lokacin da kake buƙatar abin yana nan kusa da kai. Me abin kamar yake ce maka in kana so tsinkaya sai ka tsinkaya, mangwaro kake so za ka tsinkaya, gwaiba ne gashi nan, ayaba ne gashi, apple ne gashi, inabi ne gashi, ko miye akwai, kuma lokacin da kake buƙata gashi a wajenka, kuma ba sai ka sha wahala ba, kawai miƙa hannu za ka yi ka cira. Ashe aljanna ta yi, aljanna ta yi. Sai dai na har yalo akwai, da gauta, akwai gauta a cikin aljanna, akwai yalo, akwai karas, gora ma akwai, akwai takanda, akwai rake, akwai komai a gidan aljanna. Duk abin da kake tunani idan kana sha'awa akwai su, kuma ɗanɗanan su ba irin wannan ba, ɗanɗanan da suka kai har taura akwai wallahi, da goruba duka akwai, amma ba wanda za ka sha wahala ba. Ga lokaci, akwai sauran lokaci. Ba wanda za ka sha wahala ba, abin zai zo ma ne a yanayin da kake so, kawai ka ji kana sha'awan abun. Kowane irin bishiya akwai aljanna, duk bishiyan da kake tunani, misali kana ga anya za a samu magarya, akwai. Duk abin da kake tunani akwai. Na daɗi ne kawai, na sha'awa ne kana so ka ci amma ba wai don daɗi ba, akwai. Saboda mai kuɗi akwai abin da yake iya nema ba wai don yana son abin, kawai dai ya jima ne bai ci ba. Eh, kawai ce shi yana sha'awan kaza, a je a nemo maka, saboda yana kuɗi, yana da kuɗi, sai a je a nemo maka. Kaga talaka ko shi ai bayan da zai samu, sai a gidan aljanna za ka samu. Amma yanzu in ka zo kana zaune ka ce wallahi naman ɗawisi kake kwaɗayi, ta ina za ka samu? Babu, tunda baka da kuɗi. Amma gidan aljanna ne in ka ce kana kwaɗayi za ka samu ko miye ba. To yanzu da kake da dama, kana raye, kana da lafiya, me yasa ba za ka yi ƙoƙari wajen aikata aikin alkhairi, wajen yin biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bin umarninsa har ka samu ka shiga wannan gidan ba? Gobe ba ka sani ba kana nan ko ba kana, jibi ma baka sani ba kana nan ko ba kana. Ga ta nan aljanna ana ta gaya maka ga yadda take, ga abubuwan da suke cikinta, kai kuma kana nan da girman kanka da faɗin kirjinka, kana ga uwa ya faɗa ba za ka bi ba. Idan wane ne ya ce ya je da kayansa, idan an ce kai ka za ka kai fa ba za ka yi ba. Kawai ana faɗa ma ne saboda haka tsarin rayuwa take, cewa duk al'umma dole sai an samu wadda zai zamto yana faɗa musu. Ba Allah maɗaukacin sarki bai bar wata al'umma ba face sai akwai mai tunatarwa a cikinta. Don an tunatar ma, ai wanda ya tunatar ya gama aikinsa, kai kuma in ka ga dama ka ɗauka, in baka ga dama ba fa sai ka bari. Gani aljannan dai kuma muna nan muna cikin karatu, wata ran za ka zo ka ji yanayin yadda wuta take, a zo a nuna maka ita kamar yadda kake hangowa cikin gidan aljanna yanzu a tunaninka, amma tunanin naka duk yadda zai baka aljannan ta fi haka. Wa yatufu alaihim bi aniyatin min fidda wa akwabin kanat qawarira. Wa yutafu, akramaka Allah, wa yutafu alaihim, In aka ce wa yatufu, su ne suke kenan. Wa yutafu kuma kewaya musu ake. In na ce yatafu, na kaskantar da su. So a cikin gidan aljannan nan an akwai wadda za su zo suna kewayawa da ƙwaranyu, wadda ƙwaranyun nan na azurfa ne da aka yi su. Ƙwaranyu ne mai a cikinsu? Giya ne a ciki, da giya a ciki, cikin wannan, da kuma duk wani abu da kake so. Kuma wannan ƙwaryan da ake zagayawa da ita, wadda take ta azurfa da ado da komai a cikinta, abin da yake ciki wadda kake so ka sha ko meye akwai. Kuma idan ruwa ne kake so ka sha, daidai iya yadda kake so ne za a zuba a cikin wannan ƙofa. Idan kana so ka sha giya, iya wadda kake so ne, ta yadda in ka kafa a kanka za ka shanye wannan gaba ɗaya. Kana gama shanyewa kuma baka buƙatar wani. Haka ko menene, nono ne, giya ne, ruwa ne, idan kana son Coca Cola ne, duka akwai. Dan Allah, Alhaji Adamu, baka so ka shiga wani gida aljanna? Haka ka nutsu. Allah madaukakin sarki ya sa duka mu ɗan gidan aljanna ne.
Amin.
Akwai minti 7. Aka makalawa a yan gaba.
قوارير من فضة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. عينا فيها تسمى سلسبيلا.
To yanzu a minti 6 ba yadda za a yi mu fassara wannan ayo. Kuma ana farawa akwai buƙatar a ce an ƙarasa, saboda Allah maɗaukacin sarki yana siffanta yanayin ƙwaranyin da ake zagaya musu da shi, da kuma yadda ake kawo musu abin, da irin abin da ake sha a gidan aljanna, da yadda abin yake da ƙamshi, da yadda in ka nema za a baka, kuma duk lokacin da kake so za ka samu, da kuma irin ƙoramu da suke gidan aljanna da sunayen ƙoramun. A ga wannan yana buƙatar bayani. Saboda haka gobe insha Allah za mu bayani akan wannan. Abin da na faɗa daidai, ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa mu yi tarayya da ku cikin lada. Abin da kuma na kuskure, ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta min. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am.
Wani bawan Allah ne ya ce a yi tambaya, ya ce rubuto, kuma dai ya ce bari dai ya faɗa a isar da baki. Ya ce shi a wannan zamanin bai san mahimmanci na zaɓe da mutane suke yi na shugabanni, kuma ya ji malamai suna cewa a hakan duk da ana ga kamar shugabannin suna da amfani ko ba su da shi, kuma ana cewa dai dole sai an yi zaɓen. Shi ne ya ce shi yana son bayani akan wannan, ko da zai ji ya gamsu zai dawo Ƙur'ani zai yi zaɓen, duk da dai an zaɓa ɗin ba a samun biyan.
Wannan ai lecture ne, ba tambaya ba ne, lecture ne wannan. Lecture ne za a yi, idan aka yi lecture a kai sai mutum sai ya gane. Amma wanda yake da wannan ra'ayin, maganar minti 2 ko minti 3 ko minti 5 ba za ta kaɗe mar ƙoran da yake kan shi ba, saboda yanzu ƙura ne a ciki a kan shi, kuma yana buƙatan a kaɗe a cikin minti 2. Wallahi ba zai kaɗu ba, ba zai kaɗu ba. Amma dai kawai zan ba da misali, yanzu garin nan idan da ba police station, me kake gani ababen da za su faru? Station kawai a ɗauke station a garin nan, sai ba station, duk abin da za a yi kawai a je a yi. Babu wani police station, babu wani aikin police, babu wani aikin civil defense, babu wani sojoji a garin nan, babu kowa, babu sarki, babu mai unguwa, ba lamba, kawai kowa je abin da yake so. Ya rayuwa za ta kasance? Kafin a yi karatu ya je ya tunani akan wannan, ya sa akan shi cewa a wani gari ne da babu mahukunta a garin, Kowa ne kawai aka ce yayi abin da yake so. Kawai kowa yayi abin da yake so, mai ƙarfi ya fito da ƙarfinsa yayi duk abin da yake so. Wallahi wasu ba dan ɗan wayannan polisawan da kuke gani ba, da ɗan wayannan 'yan civil defense da sojoji, da ta'addancin da za su yi sai Allah ne ya sani. Yawwa, kuma aka ce mar idan ma ya yi laifi, in abin ya kai ya kawo, sai a kai shi gidan gyaran hali. To inda babu wayannan da za ka sha mamaki. Me yasa unguwa matsaloli yawa wani lokaci, ko 'yan unguwa ne sai su haɗa kansu sai za su na yin patrol? Su ba kamar sun zama wasu mahukunta ne wanda yanzu bari tunda abin ya kai ya kawo, bari mu ɗauki mataki akan abin da yake faruwa. To haka ba zai yiwu ba sai mun zamto muna da shugaba da wanda zai kula da mu a kwamiti. Za a ce wannan shine ciyaman, wannan shine kaza, wannan shine kaza, ta yadda idan ana so a yi wani abu za a ce ciyaman ka kira mutane, a ina PRO, kai ka je ka aika. Ai haka za a yi. Ba zaɓen musulunci kuma su ma suka yi ba, kawai zaɓe ne wanda yake na dole, saboda al'umma ba ta zama sai da shugaba, sai a samu a yi a hakan dai sai a tafi. Me ya shi shugaban ya je yi, kai ina ruwanka? Wallahi da babu shugabanci da ba a isa a yi rayuwar yadda ake haka. Ana yin rayuwar ne a haka wasu saboda tsoron shugabanci. Wani yana so ya yi ta'addanci amma yana jin tsoron in yayi ba za a iya yin kaza. Wa'annan da aka raina musu ake ganin su ba sa mana komai, inda ba su ko ɗan titi da ake ya ce ba a yin komai, za ga an yi titi, za ga akwai culvert a waje, za ga akwai wuta. Ka je ka siyo transformer na kai ka kai unguwanku, wa ya taɓa yi? To ya kai transformer unguwansu, ya ja wuta ya kai unguwansu. Wannan dai da ake jin su cewa ba sa yin adalci, ba sa komai, su suka yi. Ba wai yaban su ake ba, amma dai su suka yi. Rashin su din a cikin al'umma, in kowa ya ce ba zai je yi abin ba, matsala da a samu. Saboda in ka in baka yi ba ma za a yi, ka yi ba ka yi ba za a yi. In kai kuma Allah maɗaukacin sarki ya datar da kai da Allah, kai ma wani lokaci naka ya zo, ko ba komai za a gyara maka unguwanku, ko ba komai za a kawo maka titi a unguwanku, za a kawo wuta, za a kawo abin more rayuwa a unguwanku. In ba ka yi ba kuma Joseph ne ko wani Shaya'u zai je yi, in yayi shi ma zai kai unguwansu. Ashe dai ko ba komai za ga abin akwai inda ake dan samun alfanu, ko ba komai. Yanzu aka ce kowa zai ja sola a gidan shi, kowa zai iya jan sola ne? Ko da ba zai iya jan sola ba, amma wutan gwamnatin dai ita ce take gidan kowa. In an kawo ya dan haske, in an ɗauke babu hasken. Haka za a yi ta haƙuri har Allah maɗaukacin sarki ya kawo yadda za a yi. Allah maɗaukacin sarki ya kawo mana mafita.